Anfaqu min amwalihim. Domin dole ne shugaba sai da bayarwa, dole ne shugaba sai da kashe kuɗi. To abin da yasa namiji zai zama shugaba akan mace saboda ɗawainiyar kuɗin da aka ɗora masa. Malamai suka ce wannan kamar satar ansa ce Allah yake ba wa magidanta. Matuƙar kana so ka zama mai isa a gidanka, matuƙar kana so ka zama mai faɗa a ji a gidanka, matuƙar kana so ka sa kara kada a tsallaka maka, to sai aljihunka ya rinƙa kuka. Amma kawai ka je aski, ka gyara gashin baki, ka cire gemu, ka ce wai da wannan ne mace za ta ji tsoronka, wannan maganar da ce aikin ɓir, in ji Bahaushe, wai in ji tusa. Ka gwada ka gani, matuƙar duk wani motsi da za a yi a gidanka daga aljihunka ake samu, to wallahi ba wanda za ka sa wa doka ya karya. Wannan sirri ne Allah ya ba wa maza na mallakar iyalansu, mata da 'ya'ya, wanda wannan sirrin shi muka rasa a yau, yasa iyalanmu suka fi ƙarfinmu. Da yawa za ka samu mazan da ba su damu da su ciyar da matansu ba, ba su damu da su ciyar da 'ya'yansu ba, kuma wai a lokaci guda suke tunanin za su kafa musu doka su bi. Baka isa ba wallahi, ba wata doka da za ka kafa musu su bi matuƙar ba ka yi musu ɗawainiya ta kuɗi. Mu koma baya-baya a tarihi, za ka je ka tarar a ƙasar Hausa dattijo mutum ɗaya yana da mata huɗu, yana da 'ya'ya 50, 'ya'ya 40, amma in ya faɗi magana ba wanda ya isa ya ƙetara. Me yasa? Saboda a gidansa ake ci, kowa daga rumbunsa yake ci, kowa daga rumbunsa yake ci. ‘Ya'yansa in sun girma zai musu aure, ya yanka musu gonar gandu, ya yanka musu gida. Wannan yasa kowa yana shayinsa. Ba wata barazana ba ce ko wani zara ido, wannan shine sirrin. To wannan sai yake nuna mana kenan a musulunci akwai haƙoƙi. Mace tana da haƙƙi, miji yana da haƙƙi. Malaman musulunci sun kasa waɗannan haƙoƙin zuwa kaso uku. Akwai alhuququl maliyya, akwai alhuquq ghairu maliyya. Akwai haƙoƙi na kuɗi, akwai haƙoƙin da ba na kuɗi ba. Duk wata ɗawainiya da ka ji a cikin aure ta kuɗi, to haƙƙin miji ce ba na mata ba. In matarka ta fi kowa kuɗi, Allah bai ɗora mata ta baka ko silai 5 ba sai in ta ga dama. In kai ka fi kowa talauci, matarka ta fi kowa kuɗi, kai dai aka ce ka nemo abin da za ka ciyar da ita, ka shayar da ita, ka tufatar da ita. Kai aka ce tun a karan farko ma wajen auren ka ba ta sadaki. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wa atun nisa'a.
وآتوا النساء صدقاتهن نحلة.
Fa in tibna.
فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا.
Allah ya ce wa atun nisa'a, ku ba wa mata saduqatihinna sadakinsu nihilan, kyauta daga Allah, ma'ana dole ne. Amma fa in ɗibna lakum an shay'in minhu nafsan, in su suka yarje muku daga wani kaso na sadakin da daɗin rai, suka ce sun yafe ko sun bayar kyauta, fakuluhu hani an mari'a, ku ci halak malak. To da haka haƙƙi na farko da ya rataya akan miji a wajen aure shine shi zai biya sadaki. Kuma wannan sadakin Allah Maɗaukakin sarki ne ya wajabta a bawa mata shi. A musulunci sadaki bai da mafi ƙaranci, bai da mafi yawanci, wannan shine asali. Sai dai an samu fatawa daga Imamu Malik bisa ga ijtihadi dangane da aƙallus sadak, mafi ƙarancin sadaki nawa ya kamata miji ya ba mace. A wajen Imamu Malik ya ce daidai da abin da za a yanke hannun ɓarawo in ya sata, nisabul qata'i. An gane ko? Imamu Malik ya ce domin idan aka auri mace, ai ana mallakar wata gaba ce daga cikin gabbanta, shine wajen da ake saduwa da ita. Sai ce to ai ɓarawo idan yayi sata akwai adadin kuɗin da shari'a ta ce in sun kai in ya sata a cikin hirzi a yanke masa hannu. To sai Imam Malik yayi wannan kiyasin, ya ce to don haka sadakin da za a ba mata kar yayi ƙasa da abin da ake yanke hannun ɓarawo idan ya sata. Duk da yawan malamai sun yi wa Imam Malik raddi akan wannan, suka ce yayi kiyasi ma alfarik, yayi kiyasin azaba da jin daɗi. Aure ai jin daɗi ne.
Yanke hannun ɓarawo kuma ai azaba ce. To ya zaka kwatanta azaba da rahama? Ba za su yi ba. To da haka dai a musulunci sadaki komun ƙanƙantarsa dole ne a bawa mace shi, haƙƙinta ne, sai fa in ta yafe. Zai iya zamowa kuɗi ne, zai iya zamowa ba kuɗi ba ne, wata hidima ce, wata ɗawainiya ce. Allah ya kawo mana kissar Annabi Musa a lokacin da ya aure da abin da ya bayar a matsayin sadaki ba kuɗi ba ne, domin wani lokaci kuɗi na iya gagararka, amma kuma ya zama kana da wani abin ba kuɗin ba. To a madadin a ƙi auren, a yi sadakin ba da kuɗin ba, ya halatta. Domin sirikin Annabi Musa alaihi salam da zai aurar da yarsa ga Annabi Musa sai ce inni uridu an unki haka.
قال إني أريد أن أنكحك إحدى ابنتي هاتين على أن تأجرني هاتين على أن تأجرني ثماني حجج، فإن أتممت عشرا فمن عندك، وما أريد أن أشق عليك، ستجدني إن شاء الله من الصالحين.
Kala ya ce da Annabi Musa, a lokacin fa Annabi Musa ɗan gudun hijira ne, neman mafaka yake yi, amma ya zo zai yi aure aka ce sai ya biya sadaki, kuma bari ku ji sadakin. Ya ce inni uridu an unki haka, ni ina son in aura maka ihdabna tayya hataini, ɗayan ‘ya'yana mata biyun nan, ala an ta'jurani, amma bisa ga sharaɗin za ka yi min ƙwadago, za ka yi min aikin ƙarfi, samaniya hijajin, shekara 8. Yanzu za ka samu wani saurayin ya fi shekara 10 yana tara lefi ya ƙi taruwa, ya fi shekara kaza yana adashi don ya samu kuɗin aure sun ƙi taruwa, amma ƙarfi kamar jinjirin samuda, to dole sai kuɗi. Shi yasa ga samarin nan lafiyayyu masha Allah tabarakallah, amma ba aure, saboda mai hankalinmu ya tattara akan sadaki sai kuɗi. Da za mu ɗauki koyarwa ta Alƙur'ani za mu samu sauƙin abubuwa. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari da Muslim, hadisin Sahal bin Sa'ad sa'idi. Sahalu ya ce wata rana muna zaune da Annabi, sai wata mata ta zo ta tsaya ta ce ya Rasulallah, inni wahabtu nafsi laka, ya ma'aikin Allah, ni ina son ka. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya halatta masa duk matar da ta gan shi tana son sa ta ce ina son ka, in ya ga ta yi masa to Allah ya ce na aura maka ita. To amma duk da haka ko da shi Annabi an halatta masa ya aure ba waliyi, amma fa dole sai da me? Sadaki. To yanzu abin da ya rage, in Annabi ya ga yana son wannan matar sai ya bata sadaki, a ɗaura aure, daga baya a sanar da iyayenta. To manzo Allah ya ɗaga kai ya kalle ta sai ya sunkuyar, alamar me? Ba ta yi masa ba, baya so. Ma'ana ustazu yana da zaɓi, ko ba haka ba? Mun san da a ƙasar Hausa akwai matan malamai, za ka ji ana ta malamai. Idan mace ‘yar burtuntu na burtuntu na ce wai ta malamai, su malamai. To wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba. Malami kamar kowa ne, mutum ne, ɗan adam ne. Malami shugaban malamai, uban malamai shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma yana zaɓin mace in ba ta yi masa ba a'a. Da haka da Annabi ya kalle ta sai sun kuyar da kai, sahabbai suka ce muka gane baya son ta, ba ta yi masa ba ne. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya tashi ya ce zawwijniha in lam yakul laka biha haja, ya ma'aikin Allah, ni aura min ita in baka so. Wannan sahabin bari ku ji talaucin sa fa. Sai manzo Allah ya ce hal indaka min shay'in tusdiquha, to kana da abin da zaka bata sadaki? Sai ce ma indi illa izari haza, ban da komai sai wannan zanin na jikina. Domin kun san su mutanen da sukan rayu da zani ɗaya ƙato, to sai su naɗa shi su saba a kafaɗa irin yadda ake saɓe na hirami in an je aikin haji. To suna rayuwa a haka. Ya ce ban da komai sai wannan zanin nawa, da rana shine rigata shine wandona, da daddare rabi shimfiɗa rabi mayafi. Kaga ai a da akai talauci. Yanzu ka samu mutum a ce maka rigarsa kala ɗaya, ban ce ba a samu ba, amma dai da wahala.
To amma Nana Aisha take faɗa, ta ce a gidan Annabi mun rayu mu tara matansa, ba mai cikakken tufafi a ce kina da zani da riga da ɗan kwali da mayafi, babu. Ta ce wata sai dai ka samu doguwar riga ce da ita, wata kuma zani ne da ita, wata kaza. Shi yasa in aka ce za a yi tafiya da wata, to aro ya kama ta, sai an yi ta aro. Shi yasa ranar Idi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da Ummu Atiya, ku je ku ce mata su fito sallar Idi. Ta ce mun je mun gaya musu, amma babu zazzanin da za su fito sallar Idin. Sai Annabi ya ce to ku shiga makota, duk mai zani bi ta ba da aro a ba ƴar uwarta su fito. To rayuwar da aka yi fa a da kenan, amma tare da haka da albarka, saboda an bi ka'idojin addini, bin Allah maganin wayo Allah. Da haka wannan sahabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, kana da abin da zaka bata sadaki? Ya ce bani da komai sai wannan zanin. Sai Annabi ya ce innaka in a'taitaha izarak jalasta wala izar lak. To ai in ka bata wannan mayafin naka, za a wanke 10, za a bata 10, biyar bata gyaru bane. Domin shi zanin in an je an raba rabin kuma ba zai ishe shi ba, kuma ba zai ishe ta ba. Sai Annabi ya ce iltamis ghaira hadha, nemi wani abin ba wannan ba. Mai ruwa ya ce falta masa wa lam yajid shay'an, ya je ya bincika sama da ƙasa bai samu abin da zai bata ba, kuma dole yana son auren, ita ma tana so. Irin ƙiƙiƙakan da yau iyaye suke samu, saurayi sai shekara 10 yana zance da yakka kuma babu kuɗi, kuma kai ka kasa ka gane cewa lalle a san yadda za a yi auren nan a wuce wajen. Saboda in aka buga aka buga fa ƙofar halal ta ki buɗewa, to wace za a nufa? Haram. To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka nemo wani abu. Ya je ya buga ya buga ya buga bai samu ba. Ya dawo ya ce ban samu ba. Annabi ya ce iltamis walau khataman min hadid, je ka nemo ko zoban bakin ƙarfe. Kun san zoban bakin ƙarfe shine ƙarshen talauci. Za ku gan shi a cikin kayan tsofaffi, shi ba sa shi ake ba, amma saboda dan wani kyalli kyalli a jikinsa kuma sun ki siyar. Wani za ka samu an haɗa shi da tsohuwar allura da tsohon zare da wata abar kaɗa auduga haka dai. To ko irin wannan ba a samu ba. Ya dawo ya ce wa Annabi fa babu. Amma Annabi bai kashe masa gwiwa ya ce ba za a yi auren ba. Sai manzo Allah ya bashi wata ƙofar, sai ce ka haddace wani abu na Qur'ani? Ya ce eh. Sai Annabi ya ce to a ɗaura auren, ka koya mata wannan abin da ka haddace na Qur'ani shine sadakinta. To a yau da iyaye za su fahimci wannan karatun, samari su fahimci wannan karatun, 'yan mata su fahimci wannan karatun, al'umma ta fahimci wannan karatun, za a zauna lafiya. Za a daina tsintar jarirai a titi, yara za su daina zama karuwai, iyayensu suna ji suna gani, ba su da yadda suka iya da su. Saboda ku gane ita sha'awa Allah yi wa ɗan adam, ɗan adam bai da iko a kanta. Ba wani asibiti duk ƙwarewarsa a duniya da zaka je ka ce a cire ma sha'awar ka kai ka huta ma, babu shi. Haka Allah ya ɗan adam, mazanmu da matanmu dole sai mun rayu da sha'awa. To kuma ita wannan sha'awar dolen dole ne sai an biya ta. In ba a bi da ita ta hanyar halal ba, to sai an bi da ita ta hanyar haram, dole ne. To shi yasa addinin Musulunci bisa ga rangwame na Ubangiji sai ya sauƙaƙa mana halal. Mu dawo ga al'adarmu ta ƙasar Hausa a da, iyayenmu a da ba su ɗauki aure da matsalar aure wata kayan gabas ba. Tun da Allah ya yi duniya, adadin mata ya fi adadin maza yawa. Kar mu ɗauka yanzu ne, ba yanzu ba ne, tuntuna haka Allah ya yi duniya. Tare da yanzu abubuwa suna daɗa ƙaruwa. Saboda me? Saboda manzo Allah ya faɗa a ƙarshen duniya haɗurɗura za su yi ta faruwa. A da idan ka yi rayuwar ƙauye, kan ka ga an yi mutuwa ana daɗewa. Kuma in an yi mutuwa mutum ɗaya ya mutu, duk garin sai a yi shiru saboda baƙon abu ya zo. In an yi mutuwa da a ƙauye, mata ba sa fitowa unguwa saboda duk gari baƙon abu ya zo. Amma yanzu za ka ga yara a gindin kabari ana kai kauce yana haka sai ya leƙa, saboda abin ya zama me? Ya zama jiki. Yanzu mutuwa ake in thousands, dubunnai ne suke mutuwa a lokaci ɗaya. To kuma ka je ka irga duk inda aka yi mutuwa 10, za ka samu maza ne takwas, mata ne biyu. Maza sun fi mutuwa, ku lura da wannan da kyau. Idan 'yan fashi ne suka shigo gida, la ƙaddarar la, za su kashe mai gida suke hari. Idan haɗarin mota aka yi, maza ne suka fi tafiye-tafiye, su suke mutuwa. In bam ne ya tashi a kasuwa, maza suka fi yawa, su ake kashewa. To kuma ka je asibiti, duk wani asibiti da ake haihuwa, in dai an yi haihuwa 10, to takwas mata aka haifa, biyu ne namiji. An fi haifuwarsu kuma mun fi mutuwa mu basu.
To ya zami da su? Shi yasa Allah ya halatta mana mu auri da yawa dan mu rage yawan su. Dan mu rage yawan su. To shi yasa in ba a bi hanyar da aka sauƙaƙa auren ba, auren ba zai yiwu ba. In kuma auren bai yiwu ba suka yi yawa, to fitina ce a cikin al'umma. Ba su ne fitina ba, Allah yakan fitini al'umma ne da su. Saboda shi namiji ba zai iya haƙura da mace ba, dole ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Barra cikin Sahih al-Bukhari, ya ce ittaqud dunya wattaqun nisa. Ku kiyayi duniya, ku kiyayi mata. Fa inna awwala fitnati bani Isra'il kanat fin nisa. Farkon bala'in da Allah ya fara jarraba banu Isra'ila da shi, mata ya hada su da su. Ba su handling ɗin mata yadda ya kamata ba, da suka zo suka fi ƙarfinsu, shikenan sai suka gari kowa, sai suka halakar da kowa. To da haka za ku ga iyayenmu da a ƙasar Hausa ba su ɗauki ɗawainiyar aure wani abin a zo a gani ba. Da atamfa biyu, da takalmi ɗaya, da ɗan kwali biyu, a ɗan kwali ma sai a ɗauro kayan aure a zo a ɗaura. Yanzu nan dattijo in ya zo masallaci ya ga wani Alaramma sai ba shi ya. Yanzu nan aka ga wani saurayi kamamme na tsatse, sai wannan ya baka, wancan ma ya baka, kuma duk sai ka karɓa. Iyayenka kuma sai su je su gode, kuma sai a zauna lafiya. To wallahi matuƙar ba mu dawo da irin wannan system ɗin ba, daga addini abin yake, kuma al'adar mu da lafiyayyar al'ada ta karɓa ta ginu a kai, to sai al'amuran suka yi mana sauƙi. Amma yanzu an sanya abubuwa da yawa a aure wanda waɗannan abubuwan kuma su suke hana auren. Al'ada ta hukunta yanzu ba za ka yi aure ba sai ka yi akwati kaza, lefe kenan. Abubuwan da asali ma ba wajibi ba ne a auren, an ba su mahimmanci sama da na me, na wajibi. Yanzu abin da zai baka mamaki, wani haɗari da muke ciki, mutum sai ya lefansa lafiya lau, ya kama gidansa tubarkalla, ya yi duk abin da ake na al'ada, amma idan bai ba da kuɗi wasu maɗuɗin kuɗi ba, an je an yi event, an kama event center, to wannan sai ya zama matsala. Da yawa mazan da aka dawo musu da kuɗin aure saboda ba zai ba da kuɗin da za a je event center ba, wanda wannan kuɗin a hankalce ga mai hankali, ba wai ma a addinance ba, ya kamata mu duba. Event center ɗin nan waje ne za ka je ko ruwan nan ba za a baka ba, amma wani wajen sai a ce maka sai ka aje miliyan 1, wani wajen miliyan 2, wani wajen 100,000 kaza, kuma a takaitaccen lokaci. Idan aka ce awa 2 ne, suna duba agogo, da lokacin yayi za su kashe wuta. Wata mata daga Abuja ta taɓa kira na, ta ce, "Malam, dan Allah ka saman min irin hall ɗin nan naku na ustazai, mu zo a yi biki." Na ce, "Hajiya, biki kuma a taho daga Abuja a dawo Kano?" Ta ce, "To ai malam, abin ne ba daɗi, in muka biyo Abujan nan a biki sai ka kashe miliyan 200 wajen kama wajen da za a yi biki kawai, a zauna a ci abinci, a yi kaɗe-kaɗen shiririta, awa 1 ko 2 sai ka ji an ce miliyan 20. Dan Allah wannan inda." Ta ce, "To ni na ga da in yi wannan shirman, gwanda in zo a yi wa amarya da ango nasiha, in ya so kuɗin in dunkule in sai mata mota tana aiki, ta samu abin zuwa wajen aiki, sauran kuma in ba ta ta riƙe kayanta al." To wannan bai fi hankali ba? Wani in yana takamar shi yana da shi, to illar abin shine idan kai ta kana takamar kana da shi sai kai, to yanzu yar ƙaninka ita ma jira take sai an mata irin abin da aka yi wa yarka ko ubanta bai da shi. Saboda su mata abin da zai zame magana a wajen su bai da waya, bai da wuya, bai da wuya. Yanzu nan abu kaɗan sai su ce ai za a yi mata gori, ai za a yi kaza, ai za a yi kaza. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta nuna mana cewa a sauƙaƙa a cikin auratayya, kuma Allah ma ya fi sa albarka cikin auratayyar da aka yi aka sauƙaƙa. Khairuhunna aisaruhunna mu'na, khairuhunna aisaruhunna sadaqa. Mafi alherin mata wanda ba a jigata ba wajen aurensu, shi uba bai jigata kansa ba, shi ma ango ba a jigata shi ba. To da haka duk abin da ya shafi haƙƙi na kuɗi a wuyan miji yake. Duk da haka za ku ga iyayenmu a da ba sa barin 'ya'yansu zaune gari banza. A da ba zai yiwu ba ka tashi a gidanku har ka girma ka balaga ka isa aure ba ka da aikin yi, ba a yi. Iyayen da ba su yi haka ba. Aƙalla dai akwai abin da kowane yaro yana yi a gidansu, shine noma. Kowa yana noma a gidansu. Dan kada wani yanzu ya tashi ya ce, "To malam ya ce fa iyaye su ne wa 'ya'ya aure, ni ma a yi min."
To amma sai mu ce maka 'ya'ya kuma suna zuwa gonar gandu, kai ma ka tafi gona. Sannan iyayen da suna da sana'o'in da aka gada iyaye da kakanni, zaka ga suna jan 'ya'yansu zuwa ga wannan sana'o'in. Zaka ga wani mai rini ne, in an je gona an gama kuma za a tafi marna, zai kuma tafi da ɗansa ya koyi wannan sana'ar ta gado. Wani makeri ne, in an je an yi gona an dawo kuma za a je a yi ƙira, zai kai ɗansa wannan sana'ar ta ƙira. Wani kaza ne, wani kaza ne. To wannan ma yana daga cikin abin da iyayen yau suka bari. Shi yasa baka da yadda ka iya, ko kana so ko baka so, wani lokaci kana ji kana gani ɗan naka dole ka hana shi auren ko ka bar shi bai yi auren ba, saboda kai dai ba za ka iya ɗaukar ɗawainiyar auren ba. Balma a hankalce ma bai kamata a ce wai uba shi zai waɗa aure kuma ya riƙe masa matar ba. To kai ne shi kenan, kai ba za ka huta ba a rayuwa? To amma ya za ka yi ka huta? Sai in shi ma ka ɗora shi akan hanyar me nema nema. Da ka iyaye masu albarka, musamman ta ɓangaren 'ya'ya maza, lallai mu dawo wajen tarbiyyarsu, mu rinka haɗa tarbiyyarsu da koya musu neman na kai da koya musu sana'a. Da yawan iyaye a da haka aka yi musu. Shi yasa ko mahaifinka ya rasu, kai ba maraya ba ne. Domin me maraici? Bahaushe ya ce ba maraya sai rago. To tun mahaifinka bai rasu ba, daman kana noma, daman da kai ake gonar gandu, daman sana'arsa iri kaza ya koya ma ka iya. To amma yanzu zaka samu uba yana zuwa kasuwa ya bar ɗansa a unguwa, ya ƙi ya ja shi kasuwar. Kamar wanda kake wani mugun abu baka so ku je tare. Wannan yasa 'ya'yan sai su girma sun isa aure, sun fara neman aure, ba su da sana'a. Sun isa aure, sun fara sha'awar mata, ba su da ko sisi a aljihu. To daga nan ne in ba a yi wasa ba mugun tunani zai fara shigarsa da damuwa da kaza da kaza. In ba a yi sa'a ba kuma sai ya koma shaye-shaye. To da haka iyaye masu albarka, lallai mu gyara salo na tsarin tarbiyyar da muke wa 'ya'yanmu. Akwai haƙoƙi da addinin Musulunci ya tanada wanda ake kira da alhuququl mushtaraka, haƙoƙi na tarayya tsakanin juna. Miji yana da su, mata ma tana da su. Shine Allah ya ce walahunna.
ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم.
Allah ya ce walahunna, suna da susuwa mata, mithlul ladhi alaihinna, irin abin da ake da shi a kansu, yana nufin na haƙƙi, amma bil ma'arufi, bisa ga kyautatawa. Lalle an wajabta wa mace ta kyautata wa mijinta, to shi ma an wajabta masa ya kyautata mata. Wannan haƙƙi ne da miji yana da shi akan mata, mata ma tana da shi akan miji. To amma a ƙarshe sai Allah ya kulle da cewa walin rijali alaihinna daraja, amma fa duk da haka maza suke da jagoranci, su ne shugabanni. Saboda me? Saboda akwai haƙƙin da mace za ta iya da'awan nata ne, to amma a al'ada ma wannan haƙƙin ba na mace ba ne. Misali, yana daga cikin haƙƙin da miji yake da shi mace ta girmama shi. A al'ada yana daga cikin girmamawa ka gaishe da mutum da safe, in ya dawo daga wajen unguwarsa ko wani abu ka ce masa sannu da zuwa, in zai tafi a dawo lafiya. To kada wata mata ta yi tsammanin da safe mijinta zai zo ya ce ina kwana. In yayi haka girmama ki yayi, falala yayi miki, amma ba haƙƙinki ba ne. Saboda a al'adance babba shi ake gaisarwa, an gane ko? Ƙarami shi ke gaida babba. Wannan shine a al'adance, ko a addinance ma haka ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yusallimu as-sagiru alal kabir, ƙarami ya gaida babba. To haka nan a al'adance idan mace za ta ba miji abu, hannu biyu za ta sa kuma ta ɗan durƙusa ta girmama, ko ba haka ba? Amma karki tsammanin mijinki in zai baki abu zai baki da hannu biyu kuma ya durƙusa. A'a, wannan ba haƙƙinki ba ne. Shi ya kawo ya baki, ya miki daɗin zance, ya girmama ki, ba ya wulaƙanta ki ko ya tozarta ki ba. Wannan duk yana daga cikin haƙƙin da kike da shi a kansa. Wani daga cikin sahabbai, Muawiya ibn Hakam al-Qushairi, ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma haqqu mar'ati ahadina alaihi, ya ma'aikin Allah, me haƙƙin matar ɗayan mu a kansa? Sai annabi ya faɗi haƙƙoƙin maza Haƙoƙin mata kai akan maza. Sai Annabi ya ce an tut'imaha idza ta'imta, lallai in ka ci ka ciyar da ita. Mu kula da kyau, lallai in ka ci ka ciyar da ita. Haramun ne miji ya ci ya ƙoshi ya bar iyalansa da yunwa. In yi haka yayi zalunci, Allah ba zai ƙyale shi ba. Ina waɗanda suke fita waje su je su ci indomi, su ci kwai, a yi musu haɗin kauri, ya dawo gida yana ta gyatsa, ita kuma ya batta da tafashi kaɗa. Wani ma saboda tsabar isa shi namiji ne, kazar zai shigo da ita gidan ya ci tana kallo, sai dai ya batta da me kwashe ƙashi. Allah ya ji kan Wazirin Kano, Malam Isa Waziri. An masa tambaya akan wannan, me ya hukuncin mijin da yake zuwa gida ya ci kaza matarsa tana gani ya hana ta? Yace wannan ɗan iska ne. Ba shi kenan ba? Yace to ya za a ka shigo da kaza ka ci ka batta barka bata ba? Cikakken namiji yana iya ba iyalansa mai daɗi shi ya haƙura, wannan shine cikakken namiji. Amma ka ci baka ba su sun ci ba, ko ka ci ka hana su, wannan ragon namiji ne, wannan makaskan.